Yasa Allah madaukakin sarki da ya tashi karrama bayinsa sai ya rufe daga an shiga watan Ramadana an ce an ga wata, za ka samu Allah madaukakin sarki zai ɗaura shaidanu, zai ɗaura shaidanu. Wannan shaidanan ba za a sake su ba sai watan Shawwal ya kama, sai watan sallah ya kama. Kaga ba ƙaramin riba bace, ba ƙaramin nasara bace a ce Allah madaukakin sarki ya sa tamfar shaidanu su zamto a kulle a gare ka, saboda Allah madaukakin sarki ya baka damar ka yi ibada. Kofofin ibada a cikin watan Ramadana suna da yawa. Wanda Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya zai iya yi da dukiya, ya ciyar da bayin Allah. Tana daga cikin mafi kyawun sadaka. A sai ruwa a raba wa bayin Allah su ci su sha. Kai kuma idan ka ci ka sha, kada ka zamto mutum mai manta alkhairi. Wanda ya maka wannan arzikin, ka yi masa addu'a: ya Allah, ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, ka shayar da wanda ya shayar da ni. Sannan ga sallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa dukkan wanda ya tsaya Ramadana yana mai ibada, yana mai neman lada a wajen Allah madaukakin sarki, to Allah ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. A wata ruwaya, dukkan wanda ya tsaya wa watan Ramadana yana mai imani da Allah madaukakin sarki, yana mai neman lada a wajen Allah madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarki ya kankare masa zunubansa na abin da ya gabata. A wata ruwaya, wanda ya tsaya wa daren Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. To ya ku bayan Allah, ga wata mai albarka, ga watan Alqur'ani, ga watan bayan Allah, watan masu tsoron Allah zai kama. Dukan mu yi ƙoƙari mu dage wajen karanta Alqur'ani mai girma a cikinsa, mu dage wajen sada zumunci a cikinsa, mu dage wajen sadaka ga wanda Allah madaukakin sarki ya bashi hali a cikinsa, ga wanda Allah madaukakin sarki ya bashi damar ya je umara ma a cikinsa ya je, domin umara a cikin watan Ramadana kamar aikin hajji take, kamar aikin hajji. To kaga Allah madaukakin sarki ya baka dama, ai sai ka ta zuwa. Allah ka ba mu wannan dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyan al-faqr wal dhunub kama yanfi al-khayr khabath al-hadid wal dhahab wal fidda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yawaita bibiya tsakanin aikin hajji da umara. Bai nuna cewa shikenan idan kana da dama idan ka je aikin hajji su ɗaya shikenan, ko idan ka je aikin umara su ɗaya shikenan. A'a, duk sanda Allah madaukakin sarki ya baka dama, ka ga dama zaka tashi ka je. Allah ka ce ka ba mu dama mu dinga zuwa wannan waje lokaci bayan lokaci. Kada a yi sakaci da karatun Alƙur'ani ya ku bayan Allah. Hadisi ingantacce, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Alƙur'ani da azumi suna ceto. Alƙur'ani da azumi suna ceto. Suna ceton bawa daga wuta su mai da shi zuwa gidan aljanna. Azumi zai zo ya tsaya ya ce, ya Allah, ai ya hana kansa bacci, yana ta ibada, ya Allah ka cece shi saboda wannan ibada da ya kasance na yi. Sai Allah ya tausaya ya shigar da gidan aljanna. Haka Alƙur'ani zai zo ya ce wannan bawan Allah ya hana kanshi bacci, yana karanta shi, yana karanta wannan littafin domin Allah. Cikin dare ya karanta, da rana ya karanta, da Ramadan ya karanta, a wajen Ramadan ya karanta. Idan ka haddace Alƙur'ani, yi ƙoƙari ka ta bibiya, ka sauke, ka dawo, ka ƙara saukewa, ka ƙara komawa. Idan baka haddace Alƙur'ani ba, ya kai bawan Allah, iya inda Allah madaukakin sarki ya hukunta ka haddace, ka yi ƙoƙari ka ta maimaitawa. Ko da shafi ɗaya, ko da shafi ɗaya ka iya, to ka yi ƙoƙari ka ta maimaitawa. To da fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu ga wannan wata mai albarka muna masu imani, sannan kuma muna masu lafiya, muna masu yalwa ta arziki. Allah madaukakin sarki kuma ya ba mu ikon yin ibada a cikinsa, sannan Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu. Ya Allah, kuma muna roƙonka ka maimaita mana watan Ramadana shekaru masu yawa. Ubangiji Allah madaukakin sarki, kai mana wannan farla, برحمتك يا قوي يا عزيز يا حي يا قيوم يا ذا الطول والإنعام يا ذا العرش المجيد. Za mu dawo karatu cikin littafin Bulughul Maram. Satin da ya gabata wancan mun karanta babin da ke magana akan najasa. Amma kafin nan akwai tunatarwa har wa yau. Kada mu manta da abubuwan da suke lalata azumi. Musamman matasa, a yi ƙoƙari a nisanci aikata istimna'i. Istimna'i, mutum ya yi wasa da azzakarinsa har mani ya zubo, ya yi wasa da azzakarinsa a tsakiyar rana a cikin watan Ramadan. Wannan yana lalata azumi. Ga masu mata, a yi ƙoƙari daga zarar an ce alfajir ya keto, to a nisanci iyali sai kuma dare ya yi. Sai Allah ya sa dare ya yi. An sha ruwa, to daga baya idan ka je kuma ka aikata, za ka dawo kanka azumi 60. Da fatan bayan Allah za a kiyaye. Nan akwai tunatarwa. Wani zai iya cewa, to kamar misali wannan misali wahala ce ta sa kuma ya yi inzali fa. Kakan iya yin inzali saboda wahala, akwai maniyi da yake fita saboda wahala. Wataƙila aikinka aiki ne mai wahala. Sai lokaci sai maniyi ya fita sanadiyar wannan aiki na wahala da kai. Ya hukuncin azuminka? Shi irin wannan azumin, hukuncin azuminka yana nan. Abin da ba a so shine kai da kanka ka tunkuɗo sha'awa. Kai da kanka ka tunkuɗo sha'awa. Da fatan za mu kiyaye, Allah maɗaukakin sarki ba mu ikon kiyayewa. Mun karanta babu da yake magana akan babun da yake magana akan izalatun najasa. Yau za mu tashi akan babul wudu'i, babun da yake magana akan alwala. To, hadisi na farko daga Abi Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli wudu'in. Akhrajahu Malik wa Ahmad wa Nasa'i wa sahhahahu Ibn Khuzaimah wa dhakarahu al-Bukhari ta'liqan. Hadisin Abi Huraira, Abdurrahman bin Sakhr al-Dawsi, ɗaya daga cikin waɗanda suka shaidi bai'atul Ridwan, ɗaya daga cikin sahabbai masu daraja, shi ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ba domin kada in kuntata wa al'ummata ba, ba domin kada in kuntata wa al'ummata ba, la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli wudu'in, da na umarce su da su dinga yin aswaki tare da kowace sallah. Wato kowace sallah idan ta zo, in aka zo ka zo za ka yi alwala, to sai ka fara mene? Sai ka fara aswaki. Ko kuma idan ka kammala alwalar sai ka yi mene? Sai ka yi aswaki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ya fuskanci cewa idan ya hakan, to zai zamto akwai kunci wa al'umma. Wannan me yake nuna mana? Wannan yana nuna mana cewa yin amfani da aswaki sunna ne. Yin amfani da aswaki sunna ce wacce take mai ƙarfin gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaita har yayi nuni akan cewa zai iya mene, ba domin kada ya kuntata wa al'umma ba, da zai umarci su su dinga yin aswaki a kowace sallah. Daga cikin hikimar haka, yin hakan shine ba a so ka zo cikin al'umma gata gata. Wani sai zo ya shiga cikin al'umma bakin shi duk wari. Shi bai yi brush ba, shi aswakin baya yi. Musamman lokacin azumin yana da kyau an samu aswaki da zaka dinga amfani da shi. Saboda ka jima baka ci abinci ba, za ga ɗan wari na tasowa. To amma idan kana aswakin nan, sai ka ga mene? Sai ga Allah madaukakin sarki ya sa bakin ka ya tsaf.
Abin da zai saura kawai shine mene? Warin bakin mai azumi. Shi kuma warin bakin mai azumi abu ne wanda Allah madaukakin sarki yake so. A cikin hadisi ingantacce, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la khalufu fami sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Warin bakin mai azumi yafi watan ƙanshin almiski daɗi a wajen Allah. Amma abin da ba a so kai shi ne ka bar bakin ka dinga wari haka kuran saboda tsabar kazanta, ba a so. Amma dan dai irin bugawa ta azumi wannan Allah yana son shi. Da fatan za mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Hadisi na gaba, Al-Humran anna Uthman radiyallahu anhu da'a bi wudu'in fa ghasala kaffayhi thalatha marratin thumma tamadmada واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه ثلاث مرات ثم غسل يده اليمنى إلى المرفق ثلاث مرات ثم اليسرى مثل ذلك ثم مسح برأسه ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين ثلاث مرات ثم اليسرى مثل ذلك ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. متفق عليه. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Daga Humran. Waye Humran? Humran ibn Aban, Maula Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Maulan Uthman ne dan Affan, Allah madaukakin sarki ya kara masa da. Wata kaga khadamin Uthman ne, ko da yaushe yana tare da shi. Usman ya yanta shi, asalin shi bawa ne, shi wannan Humran ibn Aban. Sai Usman ya yanta shi, sai kuma ya maido shi ɗaya daga cikin na kusa da shi. To wannan bawan Allah sahabi ne, ya rasu shekara ta 75 bayan hijira. To hadisin ya rawaito hadisi daga Uthman, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Yake cewa da'a bi wudu'in fa ghasala kaffai. Uthman ibn Affan shi yasa a kawo masa mene? A kawo masa ruwa domin ya nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Allah. To Uthman ibn Affan ai sananne ne a wajen mu. Uthman ibn Affan ibn Abi al-As ibn Umayya ibn Abd Shams, Amir al-Mu'minin. Amir al-Mu'minin, ɗaya daga cikin khalifofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu. Sannan ahadu sabiqin al-awwalin, ya ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun na farko. Ana kiran shi da Zannurain, ma'abocin haske guda biyu, saboda ya aure ƴaƴayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Shi wannan bawan Allah sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ya aure Ummu Kulthum, ya aure Ruqayya. Ruqayya ya fara aura da ta rasu, har ta haifa masa suna ɗa guda ɗaya wanda ake kiran shi Abdullah, wanda shi ma Abdullah ya rasu yana ɗan shekara 6. To bayan ta rasu ita Ruqayya, sai kuma ya aure Ummu Kulthum. Usman bin Affan, Allah madaukakin sarki ya ɗaya daga cikin sahabbai wanda Allah madaukakin sarki ya ba su yalwar dukiya. Sannan kuma ya ce da dukiya ga tafarkin Allah, wanda har yau ɗin nan da muke magana akwai wakafi na Uthman bin Affan a garin Madina. Ɗaya daga cikin wannan hotels da suke markaziya, suke kusa da haramin Madina, akwai wanda da dukiyar Uthman aka gina shi, har zuwa yau ana cire wannan dukiyar ana ciyar da bayan Allah. Ai wannan ba ƙaramin falla ba ce. Ya rasu sama da shekara 1000, amma kuma har yau ana amfana da dukiyarsa. Lokacin da za a yaƙin Tabuk, lokacin da za a yaƙin Tabuk, Uthman bin Affan dabbobi guda 750 ya fito da su, tsakanin raƙuma da kuma dawakai domin ɗaukar kalmar Allah. Uthman bin Affan sai bai tsabar kusancin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam kusancin shi da Allah har mala'iku na Allah kunyar shi suke ji. Ali ibn Abi Talib yake cewa rahimallahu Uthman tastahyihi al-mala'ika. Allah madaukakin sarki ya ji kan Uthman, mala'iku na Allah ma suna jin kunyar shi. Kaga wannan ai ba karamar falla bace. To wannan hadisin shi Uthman ibn Affan shi yake karantar da yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alwala. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mu ɗauki addinin mu a wajensa lokacin da yake raye. Idan ko ba na mu ɗauki addini a wajen wasu a wajen khalifofinsa. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdi. To wannan hadisi Humran yake cewa Uthman ya sa aka masa ruwa na alula. Da aka kawo masa ruwa sai ya wanke hannunsa su uku, fa ghasala kaffai, sai ya wanke hannunsa, ya wanke tafin hannunsa zuwa nan. Za ka yi Allah ya haka za ka wanke ko? Ya wanke su uku. Thumma tamadmada, sai mene? Kurkurar baki. Wastan shafa, sai shaƙi ruwa. Da ya shaƙa sai kuma wastansara, sai ya fashi. Thumma ghasala wajhahu thalatha marrat. Bayan yayi wannan sai ya wanke fuskarsa kuma sau ya wanke sau ɗaya, ya ƙara wankewa sau biyu, ya kuma wanke sau uku. Bayan ya wanke, thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaq. Bayan ya wanke fuskarsa sai kuma ya wanke hannunsa na dama zuwa gwiwar hannu, al-mirfaq. Shi ma ya haka sau uku. To bayan ya yi haka sau uku sai ya koma zuwa hagu, shi ma ya sai sau uku. Bayan ya yi wannan, thumma masaha bi ra'si, sai ya shafi kansa. Bayan ya shafi kansa, thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn, sai ya wanke kafarsa ta dama zuwa idon sa, shine al-ka'ab, al-ka'bayn. Shi ma ya wanke, su ma ya wanke su uku, talata marwatin. Bayan ya wanke su uku sai ya koma zuwa ga kafar hagu, ita ma sai ya wanke ta sau uku. Sai Uthman yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Sai ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan alwala, yayi irin wannan alwala. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To hadisi na gaba daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shi ma ɗaya daga shi ma amirul mu'minin, ɗaya daga cikin khulafa'ul arba'a, rabi'ul khulafa, shine khalifa na Usman shine na uku. Ali ibn Abi Talib shi ma ya aure yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima. Daga cikin ayyanta akwai Al-Hasan wal Husayn, akwai Al-Hasan wal Husayn. Shi ma ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalin, ɗaya daga cikin watan makusanta na farko waɗanda suka gabatar da ayyuka na alkhairi sannan kuma suka tafi da ayyuka na alkhairi. Shahida Badran, Ali ibn Abi Talib ya shaidi yaƙin Badar, ya shaidi yaƙin Badar. Sannan Ali ibn Abi Talib ya musulunta tun farko farko, tun yana farko farkon shekaru da kaɗan ya fi wannan yara, yana da faɗin shekara 8 ba. A wata ruwaya, kamar yadda Urwa ya rawaito ce shekara 8. Al-Hasan bin Zaid bin Al-Hasan shi kuma ya ce aslama huwa Ibnu tis'a, ya musulunta yana ɗan shekara 9, ya musulunta yana ɗan shekara 9. Al-Mughira shi kuma ya ce aslama wa lahu 14 sana, ya musulunta yana ɗan shekara 14. To duka dai kaga shekarun suna nuni akan cewa ai ya musulunta bai kai shekarun ma balaga ba. Domin shekarun balaga a musulunci shine shekara 15, shekara 15, 15 Zuwa sama. Ga maza ke, mata kuma akan samu ƙasa da haka. Ga maza. To, sannan Ali ibn Abi Talib shine farkon wanda ya musulunta a cikin yara. A cikin yara shine farko wanda ya fara karɓar musulunci. Kaga duk wani yaro da ya zo ya musulunta a yanzu har zuwa wannan al'umma ta kare, Ali ibn Abi Talib yana da lada. Wanda ya fara wani aiki na alkhairi zai zama yana da ladan wannan alheri. Abubakar radiyallahu an shi kuma shi ne mutum na farko da ya fara musulunta a cikin manya. Duk da kusan lokaci ɗaya ma suka musulunta, wasu na ganin cewa dai su biyan su ne suka fara musulunta a cikin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Ali ibn Abi Talib shi ya rawaito wannan hadisi, yana bayyana shi ma siffar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alwala. Qala wa masaha bi ra'sihi wahidatan. Da ya zo shafan kai sai ya shafa sau ɗaya. Akhrajahu Abu Dawud wa akhrajahu At-Tirmidhi wa An-Nasa'i bi isnad sahih. Bal qala At-Tirmidhi innahu asahhu shay'in fil bab. Wata ita ce magana mafi inganci, lokacin da ka zo za ka yi shafa, ka shafa sau ɗaya. Shikenan. Hadisi na gaba daga Abdullahi ibn Zaid ibn Asim radiyallahu anhuma fi sifati al-wudu qala ومسح رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه فأقبل بيديه وأدبر، متفق عليه. Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, Allah madaukakin sarki ya kara masa da shi ma ya rawaito siffar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alwala. Sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shafa a kansa, wa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ra'si, lokacin da ya zo zai wanke kai, fa aqbala bi yadayhi wa adbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara wankewa daga farkon kansa ya kai zuwa baya, ya ɗauki hannunsa ya kai daga farko zuwa baya. Ka kai ma haka za ka yi kenan. Lokacin da ka zo za ka yi shafa a kanka, yanzu za ka yi? Za ka mene? Za ka yi shafa daga nan sai ka kai har zuwa ƙeya, sai kai har zuwa ƙeya. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Shi ma hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa fi lafdhin lahuma bada'a bi muqaddami ra'sihi hatta dhahaba bihima ila qafa. A wani lafazin nasu na Bukhari da Muslim yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shafa da farkon mene kansa, hatta dhahaba bihima ila qafa. Hasan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai hannunsa zuwa mene ƙeyarsa. Wannan ka shafa daga gaba sai ka ƙeye sai ka dawo. Thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a min. Kaga ashe idan sai ya dawo da shi zuwa wajen da ya fara. Kaga idan ka fara mene shafa daga nan za ka yi zuwa ƙeya, ba wai shikin za ka cire hannunka ba, a'a za ka sake dawo da hannun naka zuwa farkon kanka. Wannan shi ne ingantacce Allah, haka ake so. Daga Abdullahi ibn Amru, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, yake cewa shi ma yana bayani har wai akan yanayin siffar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alwala. Qala masaha sallallahu alaihi wasallam bi ra'si. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mene? Ya shafi kansa. Wa adkhala isba'aihi as-sabbahatayn fi udhnayhi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da mene? Hannayensa waɗanda suke manuniya, waɗannan hannayen. Malam bai bacci? Man sake. Wani hannu aka nuna? As-sabbahatayn, manuniya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shafan kai, bayan ya shafi kansa sai kuma ya mene? Ya sanya hannayensa a cikin kunnuwa domin ya yi shafa. Ya shafa a ina? A A kunnuwansa. Wannan yake nuna cewa lokacin da ka zo, sauran ruwan da yake hannunka ba sai ka ɗibo wani ruwa ba, a'a, ruwan da kai shafa na kai da shi kawai zaka mene? Da shi zaka shafe kunnenka. Wa masaha bi ibhamaihi zahir udhnayhi, sai ya dinga shafa da ibham, wannan duka inda ya kama akan mene? Akan kunnensa. Shi kuma wannan yana cikin, ita kuma wannan yatsun suna cikin ina? Suna cikin kunne. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da Imam Nasa'i, Ibn Khuzaimah kuma ya ce hadisi ne ingantacce. To hadisi na gaba daga Abi Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara masa da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyastanfir thalatha fa inna shaytana yabitu ala khayshumi, muttafaqun alayh. Wannan wata sunna ce wacce da yawa daga cikin mu ba sa aiki da ita, wasu ma ba su ma san ta ba. Wannan hadisi daga Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi daga bacci yakan yi mene? Yace falyastanfir, to ɗaya daga cikin ku ya mene? Ya face hancin shi. Abokina, kana face hanci idan ka tashi daga bacci? Sai dai zaka yi Allah. To sunna ce mai kyau. Idan ka tashi daga bacci, wannan hancin naka sai ka ɗan kama zozon hancin ka sai ka face. Me dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dalili shine shedan yana kwana a cikin mene? A cikin hancin ɗaya daga cikin ku. Yasa wani lokaci ka san shedan yana wa mutane kulli a kai. To daga cikin wani, idan Allah ya taimake ka kai wannan, ɗaya daga cikin kulli sai ya warware. Kana tashi ka ambaci Allah, kulli sai ya warware. Idan ka ƙara facewa, kulli sai ya warware. Idan ka yi Allah sai kulli ya warware. Sai ka ji jikinka ya dawo da nishaɗi. Amma idan kuma misali ka je sallah, idan kuma ka tashi wani lokaci daga bacci, idan baka ambaci Allah madaukakin sarki ba, sai ka je bacci ya ƙara maka nauyi. Duka wannan shaiɗan ne yana so ka koma bacci saboda kada ka samu sallar asuba. To wannan hadisi shi ma muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. To wa anhu, hadisin nan shi ma daga Abi Hurairah yake cewa idan sayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalatha fa innahu la yadri ayna batat yadahu, muttafaqun alayh. To shi wannan hadisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗaya daga cikin ku ya farka daga bacci, to kawai kada ya ɗauki hannunsa ya tsoma a cikin abin da zai yi alwala, a cikin ruwan da zai yi alwala. A'a, ka yi ƙoƙari ka wanke hannayenka sau uku. Sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Me dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yadri aina ba ta ce da lokacin da kake bacci ai baka san ina hannunka ya faɗa ba. Ta iya yiwuwa an yi fitsari a kusa da kai, ka sa hannunka baka sani ba. Musamman ga wanda suke da yara, kana da yaro ba za ka hana shi fitsari ba, musamman yaron da ya ɗan fara kaiwa shekara 2, shekara 3, an daina sa mai pampers. Wani lokaci sai zo kusa da kai sai ya fitsari. To kaga akwai buƙatar kai mene? Ka tsarkake hannunka kafin ka yi. Ta yiwa yaro zai kashi ka taɓa ma baka sani ba. Ta yiwa ka fita da maziyi baka sani ba. Ta yiwa ka fita da mani baka sani ba. Ta yiwa kai ɗin kanka ka yi fitsarin kuma ka taɓa hannunka baka sani ba. Ai manya, akwai manyan da suke fitsari amma yawanci wannan cuta ce. To kaga shari'a sai ta karantar da kai cewa idan ka tashi daga bacci ka fara mene? Ka wanke hannunka sau uku. To in ka wanke hannunka sau uku sai ka tashi sai ka yi alwala. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, hadisi ne mai kyau, lafazin na Imam Muslim. To hadisi na gaba daga Laqit bin Sabira, Allah madaukakin sarki ya kara masa da shi ma sahabi ne. Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asbigh alwudu'a وخلل بين الأصابع وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة. Wannan hadisi daga Laqit bin Sabira, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa asbigh alwudu, ka kyautata alwalarka, ka kyautata alwala, wa khallil bain al-asabi, sannan kuma yayin da ka zo alwala ka cuccuɗa hannayenka, ka cuccuɗa su. Wa baligh fil istinshaq, sannan lokacin da kuma zaka yi shaƙa, to ka yi shaƙa da kyau, ka yi shaƙa da kyau saboda ruwa ya isa ko ina. Sai aka yi istithnai, illa an takuna sa'iman, sai dai idan kana azumi. Idan kuma kana azumi sai ka yi shaƙar sama sama saboda kada ruwa ya je ya zarce. Wannan hadisi malamai guda huɗu suka rawaito shi. Imam Ibn Khuzaimah shi kuma ya ce hadisi ne wanda yake mai kyau. To wal Abi Dawud, riwayar Abi Dawud ita kuma idza tawadda'ta famadmid. Riwayar Abu Dawud ita kuma da ta zo ta ce idan kai alwala to kai madmada. Shine ka sa ruwa a bakinka kai mene? Sai ka zuba. Ka sa ruwa a bakinka ya zanto ruwan ya kai ko ina sai ka zubar da shi. Shi ake nufi da al-madmada. Hadisi na gaba daga Uthman, Allah madaukakin sarki ya kara masa da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yukhallil lihiyatahu fil wudu'i. Akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo alwala yakan tsatsefe gashinsa saboda ruwa ya shiga ko ina, musamman gashin gemu. Yakan tsatsefe gashin gemunsa saboda mene? Ruwa ya kai ga wajen. Kamar yanzu gashin Malam Abdulaziz, kaga a nan dai na ga yana daga cikin masu gemu da yawa. In ka zo saboda kar ruwa ya isa ko ina sai ka tsatsefe shi. Amma wanda ba shi da gemu sosai shi kuma ba lallai sai ya tsatsefe ba. Amma hikimar hakan shine ruwa ya kai ko ina. Haka idan kana da gashi da yawa lokacin da har yanzu dai kana da gashin kan da yawa. To wanda yake da gashi da yawa, ga wancan ma na gani masu gashi na da yawa. To idan dai ka zo kana da gashi da yawa, in ka zo za ka yi janaba, to ka tabbata ruwan ya kai ko ina. Za ka yi wankan janaba, tabbatar da cewa ruwa ya kai ko ina a cikin kanka. Wannan shine addini, koyon sa ake. In kuma baka je karatu ba za ka koyi shi? Sai ka je ai dole. Sai hadisi na gaba daga Abdullahi ibn Zaid qala inna nabiy sallallahu alaihi wasallam utiya bi thuluthai muddin faja'ala yadluku dhira'aihi, akhrajahu Ahmad wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Shi ma wannan hadisi daga Abdullahi ibn Zaid, Allah madaukakin sarki ya kara masa da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo masa da ruwa wanda yake kashi biyu cikin kashi uku, sai ya amfani da shi. Ya amfani da thuluthai, ya amfani da kashi biyu cikin kashi uku. Na mene? Na mud, na ruwan da aka kawo masa a muddin nabi. An kawo masa ruwa da zai amfani da shi a muddin nabi. Muddin nabi shine ya irin wannan ƙaramin kwano da ake amfani da shi wanda ma'aunin shi gaba ɗaya bai fi wannan halin nawa ba. To yakan yi amfani da shi ya Allah da shi. Kamar a wancan ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wanka kuma na janaba yakan yi amfani da sa'i guda na ruwa. Akwai hadisin a gaba. To da aka bashi sai zanto yana mene? Sai zanto yana wawwanke hannayensa a lokacin alwala. Akhrajahu Ahmad wa sahahu Ibn Khuzaimah. Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Ibn Khuzaimah ya ce hadisi ne mai kyau. To wa anhu, har yanzu hadisin gaba shi ma daga Abdullahi ibn Zaid yake cewa annahu ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya'khudhu bi udhunayhi ma'an khilaf al-ma' alladhi akhadahu li ra'sihi, akhrajahu al-Bayhaqi wa huwa 'inda Muslim min hadha al-wajh bi lafz ومسحه برأسه بماء غير فضل يديه وهو المحفوظ. Wannan hadisi daga Abdullahi ibn Zaid yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayin da ya zo zai shafa a mene? A kunne. Yakan ɗebi ruwa saɓanin ruwan da yake ɗiba yayin da zai mene? Da zai shafa a kansa. Akhrajahu al-Bayhaqi. Inda Muslim kuma ya ce wa masaha bi ra'si bima'in ghairi fadli yadayhi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa a kansa da wani ruwa na daban, ba wanda ya ba sauran wanda yake hannunsa ba. To kaga wanda yake nuna cewa zaka iya amfani da abubuwa guda biyu. Idan ka zo shafan kanka, ruwan da kai shafan kai shafan, zaka iya shafan kunne da shi. Na biyu kuma, idan ka ga dama, idan kai shafa a kanka, zaka iya ɗiban wani ruwan ka kuma yi mene? Ka kuma yi shafan kunnenka. Wannan shine abin da wannan hadisi yake karanta da mu. Sai malam ya ce wa huwal mahfuz, wannan hadisin shine abin da mu aka kiyaye. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi a Musnad nashi, Musnad Imam Ahmad, wal Baihaqi fi Sunan al-Kubra, wa sahahu, kuma inganta shi, wa Muslim fi Tahara, Imam Muslim shi ma ya rawaito shi a babin da ke magana akan tahara. A babin da ke magana akan mene? Tahara. To hadisi na gaba daga Abi Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara masa da yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Muttafaqun alayhi, wal lafdhu li Muslim. Wannan hadisi yana nuna mana fallar wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi daga Abi Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara masa da yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ummati, lallai al'ummata, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga farkon ta zuwa ƙarshen ta, ya tuna yawmal qiyama, za su zo ranar tashin alqiyama, ghurran muhajjalina min athari alwudu, duka gabbai da suke alula za su zo suna haske. Fuskar ka za ta zo tana haske, kanka ya zo yana haske, kunnen kai na haske, kafar ka ta yi haske, hannun ka ya haske, duk wajen da kake taɓawa yayin da zaka Allah zai zo, zaka zo a ran tashin alkiyama yana haske. Allah ka sanya mu daga ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Wanda yake so ya ƙawata kansa ya zo da haske da yawa a ranar tashin alkiyama, to ya aikata. To kai tsaye wannan hadisi yana mana menene? Yana kwaɗaitar da mu yawaita yin Allah. Yawaita mene? Yin Allah. Alamar mumini yana zama da Allah. Mumini yana zama da Allah. Idan ka ga dama kawai duk sanda alwalarka ta warware, ka je ka yi alwala. In ka yi wannan ka taimaki kanka. Idan kuma ba za ka iya ba, to duk sanda za ka yi sallah, duk sanda za ka yi nafila, za ka yi walhali, za ka yi kaza ne, za ka yi sallah ta farilla, sai ka yi ƙoƙari ka alwala. Amma fa ka sani cewa wanda ya fi ka zama da Allah ya fi ka samun maromarar lada. Zai fi ka haske ran tashin kiyama. Kai ma kana so ka yi haske ran tashin kiyama, sai ka yawaita yi. Musamman azumin nan, ka kiyaye wa kanka, misali a ce duk sanda alwalarka ta yanke za ka sake. Kana ji ka yi tusa, sai ka yi ƙoƙari sai ka sake alwalarka, sai ka ci gaba da hidimarka. In za ka yi bayan gida, ka yi ƙoƙari da ka fito daga bayan gidan, ka je ka yi fitsari ko ka yi bayan gida ne, to ya kasance kana fitowa daga cikin bayan gidan ka yi alwala. In ma za ka ƙara, ka yi raka'o'i guda biyu bayan kowace alwala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Bilal, Na ji takunka a gabana a cikin gidan aljanna. Me kake ya Bilal? Sai Bilal ya ce ba abin da yake, kawai shi da abin da ya san yake yi shine duk sanda ya Allah zai yarka a da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji alamun takun sa mene a gidan aljanna. To kaga ashe kai ma kana buƙatar lada, kana buƙatar aljanna, Allah ta'ala ya ba mu ita. Kana buƙatar kai haske, kana buƙatar ka haska kanka ran tashar kiyama, to kai ƙoƙari ka kiyaye alula. To hadisi na gaba daga Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, uwar mu'minai. Aisha mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammun fi tanawulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi, muttafaqun alayh. Wannan hadisi ya karanta da mu tarbiyya ne. Allah da rasan yau ka kiyaye tarbiyya ce da ake karantar da kai ta musulunci. Aisha uwar mu'minai take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yu'jibu tayammun fi kulli shay, ya fara da dama a kai a kowane abu da zai. Yayin da ka zo zaka ɗauki kaya ka sa, ka ɗauko da hannun dama. Yayin da ka zo zaka sa takalmi, ka ɗauko da hannun dama. Yayin da ka zo zaka taje kanka, ka taje wannan kan naka da hannun dama. Shi ne tarajjuli, shi ne taje gashi. Kaka je kawai ka yi a karni amfani da hagu, ko ka ɗauki hannun hagu kamar wani shaidani, Allah ya tsare, ka dinga amfani da shi. To lokacin kuma da za ka yi tsarki da cikin tsarkin shi. Wa fi sha'nihi kulli, dukkan wani abu ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi, ya fi so ya yi shi da hannun dama. In za ka yi rubutu, ka yi da hannun dama. Sai sa kaga musulunci daga ina ya fara? Daga hannun dama ya fara, amma su kuma 'yan boko daga ina ya fara? Daga hannun hagu. Duka su nuna maka cewa su duk abin da musulunci ya zo shi sun saba shi. To amma za ka yi amfani da shi a bisa babin larura. Duk wani abu da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka dinga yin wannan abin ya zanto da hannun dama. In za ka fara aiki, misali kai lebura ne, kai mason ne, za ka yi kwaba, to in za ka yi kwaban, ɗauki hannun dama ka fara kwabawa da ita. Sai ka kai ma ka samu wannan albarkar. Albarka ta mene? Ta aiki da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Shine hadisi na 50 a cikin wannan littafi ne Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, min Jami' Adillatil Ahkam. Za mu tsaya a wannan hadisi sai kuma idan Allah madaukakin sarki ya kai mu bayan sallah. Sai karatu da muka saba yi na mata insha Allah, mun san da Malam Ibrahim san da Rabi za mu yi shi insha Allah idan Allah. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Inda muka tsaya, Allah madaukakin sarki ya sanya mana abin da muka yi na daidai a ciki a baya. Inda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana daga gazawar mu ce da kuma ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa, siffofinka maɗauka, watan Ramadan da muke fuskanta, ya Allah madaukakin sarki ka sa mu gaishe lafiya. Ya Allah, ka sa mu daga cikin waɗanda za su azumci watan Ramadan lafiya. Ya Allah, ka sa mu daga cikin waɗanda za su azumci watan Ramadana suna masu imani, suna masu neman lada a wajenka. Ya Allah, ka sa mu daga cikin waɗanda za su karanta littafinka, su yi salloli, su yi ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata wanda yake mai zuwa. Ya Allah, ka sa mu ɗaya daga cikin waɗanda za ka yi musu bishara da gidan aljanna sanadiyar azamtan watan Ramadan. Ya Allah, ka sa muna ɗaya daga cikin bayinka da za ka karɓi addu'arsu a cikin wannan wata na Ramadan. Ya Allah, ka sa muna ɗaya daga cikin bayinka da za ka biya musu buƙata a cikin wannan wata na Ramadan. Ya Allah, ka sa muna ɗaya daga cikin waɗanda za ka tunkuɗe musu fitina da jarrabawa da musiba a cikin rayuwarsu sanadiyar watan Ramadan. Ya Allah, ka amsa mana.
Girma dan masani, Allah ya ƙara masa albarka. Allah ka albarkace mu baki ɗayan mu. Allah ka albarkaci zuriyar mu. Wannan masallaci da wannan majalisi, Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka. Ya Allah, dukkan al'amarin da muke yi, muke neman gudunmuwarka a kai, ya Allah madaukakin sarki ka ba mu gudunmuwa ta inda ba ma tsammani. Ya Allah, ka amshi addu'ar mu waɗanda muka yi da waɗanda muka ɓoye a cikin zuciya ba mu yi su ba. Ya Allah, ka san su, Allah ka amsa mana. Abin da muke tsoro na sharri wanda ba mu roƙe ka ba, Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Allah ka ji kan iyayenmu, ka sa almakon masa aljanna. Ya Allah, mun zalunci kawo muka mu, in baka yafe mana ba za mu kasance ƴan wuta. Allah ka kare mu da kasancewa cikin ƴan wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.